Menene hukuncin wanda ya sha sigari wato taba yana azumi, wai ai just an air like carbon dioxide?
To sai a amsa masa tambaya ɗaya, ai ɗaya ake amsawa. Duk wanda ke da tambaya ita ce mafi muhimmanci? To Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai a cikin littafinsa mai suna Fatawa Siyam a shafi na 203 zuwa 204 ya yi magana akan matsayin shan sigari ga mai azumi. Yadda wannan ya faɗa cewa ai kawai iska ake sha, haka wani ya tambayi Malam Uthaymin rahimahullah, ai kawai iska ake sha, ta ya za a ce wannan ya ɓata azumi? Shi bai yadda da azumi ya ɓaci ba. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah sai ya bashi amsa da cewa sigari taba tana ɓata azumi saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko ya ce shi ne cewa shi mai shanta, ai abubuwan da ke ɓata azumi daga ciki akwai ci akwai sha. Balarabi sai ya ce ya shirabu dukhan, yana shan taba. Kalmar shurbi yake aiki, sha ne. Bahaushe me yake faɗa? Shan taba. Ruwa ya ake yi? Shan ruwa. Sai ya ce to ai duka sha ake yi. Na biyu ya ce halittan ɗan adam da Allah ya yi, in an sheƙi iskan sigari yana bin har cikin cikin mutum inda abinci yake shiga, sannan yana yawo a cikin gangan jiki kamar yadda wani ɓangaren abinci ke yawo. Kula ga wannan sai ya ce tun da yana shiga jiki, na biyu iya tabbatar da cewa yana ɓata azumi. Na uku, mai yiwa mai sha ya ce ai ba ta da wani amfani wajen rage masa yunwa ko ƙishirwa. Sai ya ce to ai abin da ke karya azumi ba sai iya abin da ke rage yunwa ko ƙishirwa ba ne, akwai abin da ma ke iya ƙarawa. Har ya ba da misali a amsan tambayar da cewa wanda ya ɗauki ɗan ƙwayan carbi kawai sai sa a baki ya haɗiye, azuminsa ya karye ko bai karye ba? Ya ce azumin ya karye. Amma tare da wannan ƙwayan carbin ai ba abinci ba ne, amma da ya ɗauka ya sa ya karye azumi ko bai karye ba? Ya ce ya karye. Ko mutum ya ɗauki ɗan ƙaramin ƙarfe ya ce sa a baki ya haɗiye, ya karye azuminsa. Don haka ababen da suke karya azumi ba sa takaita da abin da ke rage yunwa ko abin da yake rage me yake rage kishirwa. Har abin da ma zai iya ƙara yunwa da kishirwa akwai mai karya azumi. Daga ciki akwai harawa. Ka kwakulo harawa da kanka babu dalili, ai yana ɓata azumi. Kuma harawan ai wani abu ma ka rage daga jikinka ba ƙarawa kai ba, amma azumin ya ɓaci idan da gangan aka yi shi. Sai yayi kuma nasiha cewa a watan Ramadan wata ne fa da ake son a ƙara kusanci ga Allah. Ta yaya za a yi bawan Allah kuma ya zo watan Ramadan ne zama har ana musu da shi akan saba wa Allah, har yana ƙoƙarin kare sabon Allah? Ita fa watan Ramadana fa kaman jami'a ne Allah ya yi don a mana tarbiyya na ƙara kusanci zuwa gare shi. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tashkurun la'allakum tattaqun. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Don haka manufar shine don a koya mana takawa kamar yadda yake Bakara aya ta 183. Kaga sai ce la'allakum tattaquna, tabbas za ku samu takawa a Ramadana. To ta yaya za a yi mutumin da aka bashi Ramadana don alakarsa da Allah ta kyautata kuma ya zama ɗan debate da munazara da muƙabala da dialogue, har ma zai ba wa taba kariya a Ramadana, har ma ya zama shine lauyan taba a Ramadana cewa sai an sha taba? Bil haƙiƙa bai yi adalci ba. Ya dace ko da ma ba haramun ba ne a watan Ramadana tunda ba ta da amfani a batta. Balle ko mafiya yawan malamai kula ga cutar wanda take wa jiki suna tafiya akan haramcinta. Kuma wannan iya cikin jarrabawa da Allah ya wa Larabawa da yawa a duniya, ba dukkansu ba, amma da yawansu Allah ta'ala ya jarrabe su da matsala ta taba. Mu kuma a ƙasashenmu irin nan da muka tashi, wallahu alam, a dai shekarun baya na san yawanci in dai mutum ya tashi gaban dattawa, a in ya ga mai shan taba ma in shekaru sun ja sai ya zama abun kyama. Kaga mutum shekararsa 60 ko 70 ko 80 ko 90 da taba, Mu a wuraren mu gaskiya abun kyama ne matuƙa da gaske. Kome yana tsa'ani, yana suka a mutuncin ɗan adam. Ban san haka ba ne a garinku ko ba haka ba? Haka ne ko? To mu bil haƙiƙa ba mu da irin wannan, ba mu da shi. So mu yi ƙoƙari mu nisanta. Waɗanda suke sha, Allah ta'ala ya kare su, ko don cutarwar lafiya da take musu, Allah ya kare su. Larabawa da yawa da suka fada cikin, muna addu'a Allah ta'ala su ma ya kare su ga baki ɗaya. Mu da su duka Allah ta'ala ya mana kariya a ciki. Wallahu ta'ala a'alam.
Na'am,